Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Game da wa'adin da Babban Bankin Ƙasa na Najeriya mai suna CBN ya bada wa al'ummar ƙasar ta Najeriya na cewa wato tsofaffin kuɗaɗe, wato daga kan ₦1,000 zuwa ₦500, 200, wanda ya bayar da ranar 31 ga wannan watan na ɗaya da muke ciki shekara ta 2023, da kowa fa ya gaggauta mai da kuɗaɗensa zuwa ga bankuna. In ba haka ba, idan wannan lokaci ya cika mutane ba su mai da kuɗaɗensu ba, to haƙiƙa takardar tsire ma ta fi wannan kuɗi daraja, domin dai an riga an sauya wa'innan kuɗaɗe kuma ba za a ci gaba da karɓar su ba. Wannan sanarwa wato dai ta tada hankalin al'umma da yawa, yadda ƙungiyoyi da al'umma da manya-manyan 'yan siyasa da sarakuna da ma malamai suke ta kiraye-kiraye ga gwamnan Babban Bankin Najeriya wato Emefiele akan cewa ya ƙara wannan wa'adi, domin lokacin da aka bada ya yi kaɗan, domin haka za a cutar da al'umma musamman na yankin arewa a Najeriya kuma 'yan cikin karkara wayanda ba su da banki yankunan da suka fito na karkara. Kazalika wasu su ma ba masu da sabis. Kazalika baya ga haka wasu ma ba su san menene account ba, da dai shauran wato rashin wayewa na daga cikin wasu daga al'ummominmu, musamman akan harkar da ya shafi zamani na harkar cinikayya. Hakan ya saka ake ganin wajibi ya kamata a bada lokaci isasshe wanda za a yi shiga lungu da saƙo wajen wayar da al'umma, kuma dai ganin cewa gwamnati ma akwai nauye-nauye da ke kanta wadda bata sauke ba, kamar misali kai sabis, kai al'ummar da za su ɗau jigilar wayar da al'umma da kuma sauya musu wa'innan kuɗaɗen nasu, tunda dai an san al'ummar karkara haƙiƙa sun saba wato harkar cinikayyar su ne wato zahiri da zahiri, ka ba mutum kuɗi ya ƙirga sannan ya ɗauki haja ya baka. To wannan al'amari ne dai ya saka wato aka shiga cikin yanayin tashin hankali, domin ita Babban Bankin Ƙasa ta Najeriya CBN ta bakin shugaban nata Mr. Emefiele ta fito ta tabbatar da cewa ba fa za ta ƙara koda saƙon 30 daga ranar 31 ga watan ɗaya na shekara 2023 nan ba. Don haka duk wanda yake riƙe da kuɗi na halali mai da su banki ba zai wahalar da shi ba. Duk wanda ka ji yana ganin ko kuma yana tsoron tunkarar banki, to haƙiƙa kuɗin nashi akwai ayoyin tambaya a kansu, wanda kuma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya goyi bayansa akan wannan matsaya da ya ɗauka na cewa wa'adin da aka bada ya isa, wa'adin watanni 3 kwana 90 zuwa kwana 100 ya isa duk wanda yake da kuɗi na halali kuma guminsa ya mai da shi zuwa ga bankuna, domin dai wannan tsari sun ce suna so su yi amfani da shi ne domin taƙaita zirga-zirgar kuɗaɗe, ruwan kuɗaɗe a hannun al'umma, domin a koma harkar wato transfer da kuma harkar e-money da dai shauransu, wato ma'amala da kuɗi ta hanyar intanet, wato ku yi cinikayya da mutum ba tare da ya ga ruwan kuɗin ba, kawai ka tura masa lambobi shi ma ya karɓi haja ya ci gaba da tafiya. To hakan ne dai yanzu matsayar da ake, kuma matsayar da take tada tarzoma take sa 'yan Najeriya ke tada jijiyoyin wuya a lokacin da 'yan kwanaki kalilan wato wanda ba su wuce 5 ba su suka rage wannan wa'adi ya cika, kuma yayin da wasu suke ƙorafi kala daban-daban cewa sun tunkari bankuna wajen kai kuɗaɗen layi yayi yawa ba ma a barinsu su shiga, wasu tun asuba suke kafa layi har banki ya tashi ba su samu shiga ba, wato suna kashe ayyukansu da komai don ganin sun kai kuɗin nasu, amma al'amarin ya ci tura. Yayin da kuma da yawa daga cikin al'umma waɗanda suke harkar cinikayya masu shaguna da shauran POS da shauransu suka daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe a wasu yankuna da dama, wanda da kuɗin naka ma in ka je ba za a karɓa ba, za a ce an daina karɓa sai sabo, a yayin da kuma babu kuɗin sabo a hannun al'umma, babu a hannun masu POS da suke sauwaƙawa bankuna da shauran wasu ɓangarori. Hakan ya saka abin ya zama wato yanayi mai matuƙar wahala, wanda wasu ya zama ba su da zaɓi face rufe dukkanin shagunan su da kasuwancinsu don ba su san yadda kasuwar za ta kaya ba. A hannu guda kuma za ku ga yadda wato canji daga kan ƙananan kuɗaɗe wato ₦200 zuwa 100 zuwa 50 da 20 da dai shauransu ya yi matuƙar wahala, wanda an ce idan ka samu canji irin wannan sai ka zagaye garin nan ba wanda zai baka canji, domin al'umma sun riƙe wayannan kuɗaɗe sun ƙi bari su ci gaba da zagayawa, domin tunda su ba a riga an sauya su ba, domin ba su san mai gobe za ta haifar ba. Wannan dambarwa dai yana ci gaba da tashin hankalin 'yan Najeriya yayin da suke koke kala daban-daban, amma gwamnati ta ƙi ta ji kukansu, inda ma daga bisani gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya fito ya tabbatar da cewa ba zai gaya wa 'yan Najeriya abin da zai daɗaɗa musu rai ba, don haka su sani batun ƙara wa'adi ba fa zai ƙaru ba, sai dai a yi haƙuri da yanayin wannan tsari da aka shigo da shi. Da kuma ƙalubale da mutane ke ta harbawa kan yanayin wato kuɗin ma wanda ba wani abu aka yi masa ba, suna gani tamkar rina shi kawai aka yi, kuma kuɗin ba shi da kwalitin na baya, da dai shauran maganganu ƙanana ƙanana. Yanzu dai al'umma kowa yana ta ƙoƙari yadda zai tsayar da dukiyarsa ne daga cikin wannan dambarwa da ake ƙoƙarin jefa shi, wanda yanzu haka bankuna kullum a cike suke, kuma in an je ba a samun sababbin kuɗin kamar yadda mutane suka faɗa da bakinsu. To jama'a, za mu so kuma cikin comment section ɗinmu ku gaya mana yadda al'amuran suke a naku yankin game da wannan al'amari. Ya shin kuna samun sababbin kuɗin kuma yana zagaya hannun al'umma? Sannan ya bankunan ku ana samun irin kuɗaɗen da dai shauransu? Za mu so mu ji ku gaya mana yanayi kai tsaye yadda kuma kuke fuskanta a naku yankin akan wannan dambarwa na sauyin kuɗi, kuma menene ra'ayinku game da ƙara wa'adin ko a bar shi. Haza bisalam daga Taskar Al'umma.